Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwana maza da mata na arewacin ƙasar nan, ina muku fatan alkhairi. A kwanakin baya na lura cewa wasu maganganu da irin baƙi da na gayyata a cikin podcast ɗina na Zauren Jita sun jawo kace na ce kala-kala. Wasu sun ɗauka ina ƙoƙarin cin mutuncin Arewa ne, ko kuma nuna cewa mutanenmu na Arewa ba su san ciwon kansu ba kuma ba su san kansu ba. Saboda haka na ga ya dace in yi wannan bayani domin kowa ya fahimci manufata ta gaskiya. Da farko dai ni ɗan Arewa ne, an haife ni a Arewa duk da dai cewa na taso a kudancin Najeriya. Amma Arewa ce ta gina ni, duk wani abu da na samu a Arewa ne, addu'o'i da masoya da duk wani abun da na zama Arewa ce ta yi min. Saboda haka ba yanda zan iya in raina al'ummar da suka gina ni. Abin da nake ƙoƙarin yi a maganganuna shine, in dai har mutum yana so ya gane matsalar shi ta gaskiya, to dole fa sai ya yarda cewa yana da matsalar, sannan zai iya neman hanyoyin da zai magance ta. Idan har ruwa yana zuba a cikin gida, to ba dabara ba ce ka rufe ido ka nuna cewa ba komai ba ne ko ba wata matsala. Dole sai ka nemi hanyoyin da za ka rufe wannan kwanon da ya buɗe domin ruwan nan ya daina shiga ɗakinka. Ita kuma nuna matsala tana fitowa ne a faɗar gaskiya. Ita kuma gaskiyar tana da ɗacin saurare. Yawancin yankunanmu na Najeriya, musamman kudu, suna samun ci gaba ta fannin ilimi, fasaha, tattalin arziki, kasuwanci da ci gaban matasa. Idan muka kwatanta kanmu da su, za mu ga akwai wurare da yawa da muke da buƙatar ƙara ƙoƙari. Nuna wannan gaskiyar ba cin mutunci ba ne, neman mafita ne. A duk lokacin da nake magana game da ƙalubalen Arewa da yadda ta canza, saɓanin yadda shugabanni irin su Sardauna suka ɗora kishi da son ci gaban arewacin ƙasar nan fiye da komai. Ba ina zargin matasa ko talakawa ba ne. A'a, mu dai zauna mu duba. Shin ya aka yi taɓarɓarewar, ya aka yi lalacewar mu ta kai haka? Yaushe ne abubuwa suka canza bayan su Sardauna da suke da kishi da suka gina mutane, yanzu kuma abubuwa suka taɓarɓare mana a cikin 'yan shekaru ƙalilan ba su fi 30, 40 zuwa 50 ba? Saboda haka sai mu tambayi kanmu, me yasa matasan yanzu ba sa samun aikin yi? Me yasa 'yan ƙananan yara ba sa samun ilimi ingantacce? Me yasa rashin tsaro ya mana katutu a arewacin ƙasar nan? Su wa'innan tambayoyin ne za mu ke wa kanmu ba don su raba mu ba, sai don su haɗa kanmu, mu zo mu haɗe guri ɗaya, mu san mene wa'innan ne matsalolinmu, ta wane hanyoyi ne za mu bi mu magance su. Ni dai babban burina baya wuce na ga arewacin ƙasar nan ya samu ci gaba ta fannin ilimi, ta fannin aikin yi, ta fannin tsaro, ta fannin matasa sun taso suna ma ƙoƙarin gina wasu abubuwan da muke gani a ƙasashen da suka ci gaba. Kar ka ƙara kar ka daɗa, wannan shine babban burina, amma ta wane hanyoyi ne za mu bi mu ga dukkanmu, na san waɗanda suke matasa irina ko kuma shekaru irin nawa. Kuma duk wani maza da mata a arewacin ƙasar nan da abubuwan nan suke damun su, babban burinsu shine. Amma muna tambayar kanmu ta wane hanyoyi ne za mu bi mu ga mun yi nasara a wannan bururruka namu. A taƙaice dai ina so duk wanda ya ji maganganuna ya fahimce su ta wannan fuska. Ni ɗan Arewa ne, an haife ni a arewacin ƙasar nan, duk da ban tashi ba amma ina da kishin Arewa kamar yadda dukanku na san waɗannan abubuwan da suke faruwa a arewacin ƙasar nan yana damun ku. In kai magana rashin ci gaba, duk wanda zai yi magana yanzu yana magana ne akan matsaloli, matsaloli, muna da matsaloli duk mun yadda. Ko shirin nan da na fara shi dama na ce za mu tattauna ne akan mun yadda muna da matsalolin, kuma duk wanda na gayyata kowa matsala yake faɗa. Amma abin da na lura sai na ga muna ta faɗan matsalolin ne, har yanzu mun kasa ba kanmu amsa ta wane hanyoyi za mu magance matsalolin nan namu. Wanda zan karkata akalar shirin ta koma ɓangaren ina mafita. Zan mai da wannan ɓangare na shirin wanda zan ke kawo shi duk Laraba ta gayyato mutane masu fasaha, mutane masu zurfin tunani, mu dinga tattauna. Mun yadda duk muna da matsalolin nan, duka mun aibata kanmu in ma menene duk abin da aka ce wa Arewa mun yadda muna da shi, amma wane hanyoyi ne za mu bi mu magance shi, musamman mu matasa. Arewacin ƙasar nan zan iya cewa an ci mu da yaƙi ta fannoni daban-daban. Duka mun yadda abubuwan da muke faɗa na matsalolin Arewa kullum shi ne duk wanda zai magana Arewa akwai jahilai, Arewa akwai daƙiƙai. So mun taɓa zauna mun yi tunani wai ta yaya muka zama haka? Bayan su Sardauna sun gama sun yi kishi, su Tafawa Balewa, duk wanda suka yi mulkin arewacin ƙasar nan a zamanin baya. Su tunaninsu su gina wasu mutane ne wanda in suka tafi in ba sa nan su kuma za su zo su riƙe mu. An ma wasu mutane gata, Suka yi ilimi kyauta, suna cikin karatu, aiki yana jiransu, mota tana jiransu, su tafi Turai su yi karatu. Aka gina wa'innan mutanen domin su kuma su zo su riƙe mu. Mutanen nan fa su Sardauna ba su yi musu baƙin ciki ba. Duk sanda za su gan su, za su ɗauke su ba 'ya'yan kowa ba ne, 'ya'yan talakawa ne a wannan lokacin suka yi musu wa'innan gatan. Domin su kuma su zo su yi paying back to Arewa. Su ne in su Sardauna suka gan su, lokacin su Sardauna ba magana in za ka yi aiki sai ɗan wane da wane, ɗan talaka za a ɗauka kowane aiki ne, ba kamar yanzu ba. Duk manya-manyan aikin da kake gani a offices ɗan talaka baya yi. Sai ɗan wane da wane. Su wa'innan 'yan wane da wanen fa da a baya 'yan talakawa ne aka gina su. So sai mu tambayi kanmu, wai su suna ina ne? Anya mutanen nan ba su suke ba da gudunmawa ba ta ɓangaren tsaro domin kan mu dinga tambayar wa'innan tambayoyi? Suna ina ne? Duk arewacin ƙasar nan suke cikin wannan matsala. Muke damuwa mu ji duk mun zama defeated, kamar an ci mu da yaƙi. Gaskiya an ci mu da yaƙi in cin yaƙi ne. We are confused, mun rasa ma wa za mu tambaya, ina za mu je. Muna da tambayoyi da yawa, mun rasa wa za mu tambaya amsa. Muna ta zargar kanmu, muna ta ba wa kanmu laifi dukanmu. Muna blame games, wannan ya ce laifin su wane ne, wannan ya ce, amma duk kuka lura kuka duba dukanmu victims ne na wa'annan mutane da aka gina a baya, su Sardauna suka gina, wanda ya kamata su za su zo su riƙe mu, su za su tausaya mana, su za su kula da mu. Ya kamata a ce in ɓangaren ilimi ne sun gina makarantu tun shekaru 40 da suka wuce. Kamar yadda Hausawa suke faɗa, abin da babba ya hango fa, yaro ko me zai taka ba zai hango shi ba. Shekaru 40 a baya, wa'annan mutane ya kamata sun hango mana cewa yanzu halin da Arewa take ciki sun sani tun a baya. So ya kamata su gina mana tunani, su gina mana tsari yanda aka gina su. Sai ya zamanto mutanen nan ba su yi mana komai ba. Yanzu su ne suka zama 'yan siyasa, su ne suka zama manyan ma'aikata a gwamnatance, su ne suka zama masu kuɗi, su ne suka zama 'yan kasuwa. Suna nan amma ba abun da suke yi, ba wanda suke taimakawa illa matansu da 'ya'yansu. Suna da passport na ƙasashen waje wanda in arewacin ma in ƙasar ce ta taɓarɓare yanzu yanzu suna da private jet za su tashi su gudu. Ina Elders Forum ɗinmu? Ina za mu kai kukanmu? Mutane da yawa suna ta neman solution, wannan ya ce kaza, wannan ya ce kaza, wannan ya ce kaza, wani ya ce zanga-zanga. In ka ce mu yi zanga-zanga yanzu, mu yi zanga-zanga a baya, me ya haifar mana? Ba lallai abin da 'yan kudu suka yi ya kai musu ba mu ya kai mana. Mun yi zanga-zangar nan a baya, ba ta haifa mana ɗa mai ido ba, mun ga abin da ya biyo baya. Zanga-zanga ba ta ɗan arewa ce. In dai za mu yi zanga-zanga sai mun zauna fa mun haɗa kanmu mun yi tsari da in muka fito za mu iya controlling duk wanda ya biyo bayanmu. Ban hana a yi zanga-zanga ba, amma zanga-zanga ce solution ɗinmu? To sai mu ta tunani, muna tunanin menene ya jefa mu a wannan hali da muke ciki. Wasu su ce a saɓon Allah da muke. In kana neman mutane masu tsoron Allah da yin ibada, ba wanda ya kai ɗan arewa. A duniya ma gaba ɗaya ko ƙasar Larabawa ba su kai mu ba. Wasu su ce addu'a, addu'a. Duk yanda za mu yi addu'a in dai ba za mu tashi mu taimaki kanmu ba, mu haɗa da addu'ar, ba za mu ga daidai ba. Saboda haka dai mu koma wancan magana, ina su mutanen nan da arewacin nan ta yi wa gata suka zama manyan 'yan siyasan nan, suka zama duk abin da suka zama. Wanda in ka gansu yanzu, mu muna tafiya Turai inda suke, in ka gansu ma in ka gaishe su da sarki ya amsa. Su kuma a zamanin su fa su Sardaunan nan wayannan suna ganin su tambaye su suke, daga ina kake, kai ɗan ina ne, ɗan arewa ne. Za a ce wannan je ka bashi contract, yi sauri a nema mishi. Suna ta nema musu su gina su, kuma sun gina su ɗin. Su suka yi betraying ɗinmu. Dukkanmu victims ne na wayannan mutanen da suka ƙi kula da mu, suka ƙi kula da arewacin ƙasar nan. Suka bar mu a talauci. In kai maganan ɓangaren talauci, tun a shekaru 40 ya kamata sun san hanyoyin da za su yi su gina mu. Maganar ilimi, da yawan mu arewacin Najeriya kaso 70 zuwa 80 ba su yi ilimi ba. Wa'innan mutanen ya kamata sun gina makarantu tun a baya. Kowane local government muna da masu arzikin, wallahi duk gari guda ɗaya a kan Kano biyu akwai masu kuɗin da su kaɗai za su iya solving problems na arewacin ƙasar nan. Haka a Maiduguri, haka Zamfara. Mutum huɗu, wani yana da kuɗin da bai san iyakacin shi ba. In ana ma maganar kuɗi malala gashin tinkiya, wallahi muna da su. Kuma suna nan arewacin ƙasar nan. Kuma suna ji suna kallon abubuwan da suke faruwa. Suna ji su kamar ba a jikinsu ba, bai dame su ba. Amma mutane za su yi ta zargi 'yan fim me kuke, bloggers me kuke. Ga inda matsalar mu take, mun ƙi mu juya mu yi facing ɗinsu. Wala Allah sun gina mu haka ne mu zama haka, mu zama ba mu da tunani mai kyau, Ba wanda yake da critical thinking, ya thinking out of the box. Kullum blame game muke yi, 'yan siyasa ne muka yi relying. Wallahi ka ajiye siyasa a gefe, mutanen nan kaɗai ya kamata su yi solving problems ɗin Arewa. Muna da Elders Forum, suna ina? Mun rasa Arewa feel defeated kamar yadda na faɗa. An ci mu da yaƙi. 'Yan siyasanmu na farko sun ƙi haɗa kansu su sa arewacin ƙasar a gaba. Duk yanda za ka canza ɗan siyasa, wani ya zo ya yi gwamnati, haka sai dai ya zo ya jagwalgwalen shi ya tafi. Mu ma koma a lokacin ga ina sanatocinmu, ina 'yan majalisunmu, me amfanin zaɓar su da muka yi? Domin su kare mutuncinmu ne. Su faɗi halin da 'yan arewacin ƙasar nan suke ciki. So amma an ban mutane sai kama kama suke, a kama nan a kama can. Har yanzu mun rasa mecece amsa, menene za mu yi. So sai mu tambayi kanmu mu matasa, musamman mu da muke shekara 30, 35 zuwa 40. Wayancan fa da suka mulki ƙasar nan suna age wannan shekarun ne. Su Murtala da sauransu. Murtala ma suna shekaru 20 da kaza zuwa 30. To mu wa muke jira sai zai zo ya gyara mana ne in ba mu tashi kanmu mun gyara ba? Zan yi proposing ni nawa tunanin da nake ganin in mun bi hanyoyin nan za mu ɗaura, za mu yi foundation kenan. Ba wai yanzu yanzu ba ne, ba magana ta gaggawa ba ce. Lalacewarmu ya kai lalacewar da sai mun ɗauki abun a hankali, mun kirawo mutane masu tunani iri-iri daga ɓangaren matasa. Abin da nake proposing, mu gina ƙungiya ta matasa masu independent mind, ba 'yan siyasa ba ne, kawai masu tunani ne na son ci gaban arewacin ƙasar nan. Wanda a ƙarshen wannan segment ɗin zan yi proposing ɗin shi. Amma kamar yadda nake so ku fahimce ni, ban san ko kun fahimce ni ba. Akwai mutanen da wala Allah wataƙila da suna da kishin arewan da arewacin ƙasar nan bai shiga wannan halin da yake ciki ba. In kai maganar tsaro, tun zamanin da aka yi Maitatsine, ya kamata mutanen nan sun zauna sun yi mana tunani mai kyau tun a wannan lokacin, shekara ina ga ba a haife mu ba ma, ko shekara 40 da aka yi Maitatsine. Sai su zauna su ga irin illar da wannan Maitatsinen ta yi, sai su yi laying foundation na kar a ƙara irin wannan abu. Amma har yanzu ba a yi wa tufkar hanci ba. Kullum ƙungiyoyi ake buɗewa na 'yan ta'adda. In ka duba ba nan da shekara 5, 10, 20, 30, na rantse ma da Allah arewacin ƙasar nan ba za mu iya zama ba. Wannan kidnapping ɗin da kake jin shi a ƙauyuka zai zo mana cikin birane saboda ana ta haifar yara, ana ta haifar matasa, ba su da aikin yi, ba su da ilimi. Kullum haihuwarsu ake. Kuma suna jin yadda ake kidnapping, 'yan kidnapping ɗin nan za su iya kidnapping kowa ba a yi musu komai ba, kuma suna samun miliyoyin kuɗi. To ka gaya min, in the next 10 years, 20 years, in dai muna da hangen nesa, wane hali za mu kasance muke ciki? Ai sai wannan harkar ta shiga ko'ina, harkar kidnapping ɗin nan. Sai ta taɓa kowa cikin birni kamar yadda Boko Haram ta yi kwanakin baya. Muna jin ta a irin su Yobe, su Maiduguri, ta zo sai da ta shiga gidan kowa. To in dai ba mu yi wa tufkar hanci ba tun yanzu, shi ma harkar kidnapping ɗin nan wallahi ya fi ƙarfin gwamnati, abin da na lura kenan. Tunda har za a yi kidnapping tsohon soja ko soja da ɗan sanda su kasa zuwa su ƙwato shi ko kuma su kasa ɗaukan wani mataki, to abin fa ya fi ƙarfin gwamnati. Wallahi sai mu tashi tsaye. Mu koma ɓangaren su wa'annan mutanen da nake magana, ɓangaren tsaro, tun lokacin ya kamata su yi mana tunani mai kyau da aka yi Maitatsine, su hana ka abun ya ƙara ɗorewa. Haka suka bari aka zo har aka zo Boko Haram, aka zo yanzu ga ƙungiyoyi da dama suka yi. In kai maganar ilimi, yanda arewacin ƙasar nan sun san su suka mori ilimi, sun san amfanin ilimin. Yanzu akwai makarantun da dukkansu suka fita a ciki, tsofaffin makarantu, shekara 40 ka je a makarantu har yanzu su ginin da suka zauna a aji suka yi karatu har yanzu yana haka, sun kasa rushe shi su gina. Muna da talent iri-iri, ɓangaren waƙa, ɓangaren ƙwallon ƙafa, ɓangaren komai, shi sa ga 'yan kudu suna ci gaba saboda magabatansu, masu kuɗinsu, 'yan siyasarsu sun sa musu hannu. Ka gaya min wani talent ɗaya da mutanenmu masu arzikinmu, wannan magabatan da su Sardauna suka gina suka taimakawa ta ɓangaren su supporting ɗinsu. Su ban ba 'ya'yansu ba da matansu ba wanda suke kulawa. An musu gatan da ya kamata su tausaya mana amma ba su tausaya mana ba. Duk su suka jefa mu a wannan hanya cikin halin da muke ciki. Mu waiwaye su, mu tambaye su, mu zauna, shin ba su da hakki ne a kanmu? Ba su ne magabatanmu ba? Ba su ne suka Sardauna suka ba su hakkin su kula da mu ba? Shin sun kula da mu? Su suka ban mu a cikin wannan halin da muke ciki. Mun zama mun rasa ina za mu kai kukanmu, wa za mu tambaya. So matasa mu tashi tsaye.
Mu zo mu haɗa kanmu. Abin da nake proposing, in na ce yanzu kar a yi zanga-zanga ko dole zan yi proposing kuma ga wata hanya da nake ganin ni a tunanina zan yi. Wannan podcast ɗin, kamar yadda na faɗa, na yi sacrificing ɗin shi ne mu dinga tattauna issues irin wannan. Daga yanzu mun daina tattauna cewa yau matsaloli, duk mun yadda muna da matsaloli a arewa. In ma meye ne, mun faɗa a kanmu kowane irin baƙaƙen maganganu, mun ce mu dabbobi ne a arewa. Duk wanda zaka je yayi magana zai ce arewa dabbobi ne, matasan arewa, 'yan fim dabbobi kaza. Duk mun yadda haka, amma ku yadda victims ne mu na wa'yancan mutanen da suka watsar da mu, suka ƙi ba mu ilimi, suka ƙi ba mu sana'a. Ba ka isa kai aiki mai ƙarfi ba, wani babban aiki a wata ma'aikata in ba 'ya'yansu ba, in ba wa'yanda suka yi recommending ba. Siyasa in ka tsaya, in ba su ba suka wanda suka yi recommending, duk ba za ka yi ba. Kuma su ne yanzu suke a cikin gwamnati, suke a cikin kowane al'amura na rayuwarmu a arewacin Najeriya. So ina kira ga matasa mu zo mu haɗu. Zan yi proposing ƙungiya ta matasa masu independent tunani, masu critical tunani. Mu zauna kowane gari, zan ajiye number a nan ta assistant ɗina, za a yi testing. Kowane gari ku yi mana recommending mutum biyu, mace da namiji. Mu zo mu zauna, zan ɗauki nauyi mu fara zaman farko. Mu tattauna, kowa ya kawo gudunmawar shi ta wane hanya muke ganin za mu magance wa kanmu wannan matsala. Ba aiki ne ko kuma abu ne da zai faru lokaci a dare ɗaya ba. Sai mun yi zama sosai, mun yi tunani mai kyau, mun yi proposing, kowa ya kawo. Akwai masu ideas iri-iri. Wani ma ba ɗan boko ba ne, da lawyers da 'yan boko da likitoci, duk mu zo mu zauna. Da wanda ma bai yi bokon ba, akwai wanda ya yawon duniya yana da tunani mai kyau. Duk mu zauna da shi, ƙofa a buɗe take, mu buɗe ƙofa. Mu zo mu zauna mu tattauna. Shin siyasan nan da ake ta magana, in an zo an yi siyasan nan ko kuma an canza wannan gwamnatin, za a samu amsa? Ba lallai mu samu amsar ba. A yanayin da arewacin ƙasar nan muke ciki da talaucin da aka ƙaƙaba mana, kana tunanin wannan gwamnatin za a canza ta ne? Mu fa faɗa kanmu gaskiya fa. Wannan gwamnatin ma duk da muna mu facing reality. Shin muna ganin abubuwan da suke faruwa? Akwai talauci, akwai rashin aikin yi, mutanenmu hannu baka kawai jira suke a ba su. Wannan gwamnatin kana tunanin za a canza ta da yanda manyanmu suka ƙi haɗa kai? Can ADC akwai Atiku, can Kwankwaso da Obi, can Al-Mustapha. Ta yaya muke tunanin za a kada wannan gwamnatin? Mu daina yaudarar kanmu, ba yanda za a yi ta faɗi. Gwamnatin Tinubu ba ta faɗi ba waccan tenuwar da duk plan ɗin da aka yi na aka cire, aka hana cash, aka hana kaza, duk da kansu ci. Sai da ya ci. Balle yanzu kuma suna da gwamnati a hannunsu. Ka zo kana tunanin wai Tinubu ba zai koma ba. To mu daina yaudarar kanmu, mu gaya kanmu gaskiya. Duk mai tunani mai zurfi, mai hangen nesa ya sani. Mu zo mu yi tunani ta yada in ma sun ci ɗin, muna da wani tsari da za mu ce ga abubuwan da muke so ku yi mana. In muka haɗa kanmu muka yi ƙarfi, za su saurare mu. Abin da ya sa suke sauraron 'yan kudu kenan. Sun suna da masu ilimi, suna da wayanda suna faɗa za a zo a ji. Amma mu muna kara zube ne. Manyan kuma sun zura mana ido suna kallon mu muna ta hauka. Ba wani mai tsawatarwa, ba wani wanda zai zo. Arewa muna buƙatar wani ne zai ja mu a jiki ya ce ku ga yanda za ku yi, ga yanda za ku yi. Amma sun yi shiru. Kuma ba haka aka yi musu ba. So dukkanmu victims ne nasu. Mu gashi a gari mun rasa me za mu yi, mun rasa mafita. Matasa gaba ɗaya aikin da ka gama karatun, aikin yi babu. Kuma wallahi ba haka aka yi musu ba. So kar na cika ku da surutu. A taƙaice dai ga abubuwan da nake proposing, kuma zan ajiye number wanda kowane gari za mu yi contacting ko kuma su yi contacting ɗinmu, mace ɗaya, namiji ɗaya, ko mace biyu, namiji biyu, mu zo mu zauna, mu yi taro, mu ga wane hanyoyi ne kowa ya ba da gudunmawar shi, wane hanyoyi ne muke ganin za mu magance matsalolinmu. Mu ikanmu. In ka ce 'yan siyasa, in mun ce mu zaɓi ɗan arewa ko a baya mun zaɓi 'yan arewan nan, mun zaɓi marigayi Muhammadu Buhari. Ga ministocin shi nan da ya sassa. Su ne dai waɗanda su Sardaunan suka yi wa hidima. Wane irin kuɗi ne ba su sata ba? Biliyoyin kuɗi wanda za mu zo a zauren nan mu dinga magana a kansu, sai mun ɗauko kowane ɗaya daga cikinsu wallahi mun tankaɗe shi da case ɗin shi da yake da shi na EFCC. Mutum ɗaya yana da kuɗin wallahi da zai magance duka matsalolinmu a Najeriya ma ba a arewacin ƙasar nan ba. Ga su nan ministoci ina ga sun fi 10, tun daga kan na noma, FCT minister, na harkar jirgin sama, duka suna da case na biliyoyin kuɗi. Wanda next zama a wannan zauren da zan yi, za mu binciko wannan cases ɗin nasu ne na EFCC, mu ga irin badakala da 'yan arewacin ƙasar nan da suka samu dama suka yi. Shekara 8 fa muka yi. Mun samu damar, me aka yi mana?
Saboda haka siyasa ba ta taɓa magance mana matsalan mu ba, duk yanda za mu yi, duk yanda muke ciki. Mu zo mu facing reality. In ba mu kaɗai ba ma, ba wanda yake relying da siyasa yanzu. Kowa mafitar shi yake nema ta hanyoyi daban-daban. So mu zo mu gina kanmu. Muna da masu tunani, muna so masu ilimi da likitoci da lawyers da sauransu. Wataƙila wani zai iya proposing wani abu da ya fi nawa tunanin ko nawa idea. Shi yasa nake so in buɗe ƙofar. Wataƙila wani kuma zai kawo wata shawara da ta fi tawa, amma mu zo mu zauna ɗin. Shi tattaunawa tana da muhimmanci sosai. Amma na yi muku alkawari yanzu zan canza akalar shirin. Mu binciko waƴannan mutane da arewacin ƙasar nan ta yi musu hidima, magabatanmu da suka mutu saboda su. Saboda su ba su saci kuɗi ba. Dukkansu wanda suka mutu, ka je ka bincike tarihi, ba wanda aka ce ya bar miliyan 1 a account ɗin shi. Bin su aka yi ana kashe su saboda ba su saci kuɗi ba, ba su nemi su tsare kansu da bodyguard da mota mai bulletproof ba. Amma yanzu yaushe rabon da ka ji an kashe ma wani babba ya gama? Sai dai su tsufa su mutu. Saboda sun saci kuɗin ma da baka isa ka gansu ba, ɓuya suke yi. Amma magabatanmu na can su Sardaunan duk kashe su aka yi. Aka jefa mu cikin bala'i. Tun da suka rasu ba a ƙara samun wani mai kishi irinsu ba. Duk waƴannan mutanen da suka gina butulu ne. Su suka bar mu a cikin wannan yanayi, su suka bar mu a wannan hali. So Allah ya sa mu dace. To a ƙarshe ina jajanta mana da irin rashi da muka yi, musamman na wannan tsohon janar na soja da aka kama kuma har ya rasu a hannun waƴanda suka kama shi, da yara da aka sace a makarantu irin su Zamfara da Katsina, da duk ma waƴanda suke hannun 'yan ta'addan nan. Allah ya fito mana da su. Wanda suka rasu Allah ya ji kansu. Sannan ina ƙara kira da gwamnati ta yi ƙoƙari, ta yi ƙoƙari a fannin tsaro, don su kansu na san gwamnatin da wannan abun baya musu daɗi. Saboda bayan da za a yi su bari ana kashe al'ummarsu ko don ma su ci zaɓe, ya kamata a ce sun gyara, sun yi ƙoƙari sun magance musamman harkar tsaron nan. Matsalolinmu suna da yawa, amma mu abin da ma muke nema kawai a daina kashe mu. Yanzu mun daina maganan ma matsalan ba mu da titi, ba mu da wuta, ba mu da ruwa, kuma duk suna nan fa, ba tafiya suka yi ba. Wanda a shekarun baya su muke magana. A'a, yanzu a daina kashe mu, a bar mutanenmu su yi noma, a bar mutanenmu su je makaranta. To yanzu ana wannan halin, nan da shekara 20 da Allah wane hali kake tunanin arewacin ƙasar nan za ta zama ta kasance a ciki? Duk mai tunani, duk mai kishi, duk wanda ya san ciwon kanshi ya san gobenmu ba ta da kyau. Saboda duk Juma'ar da za ta yi kyau aka ce tun Laraba ake gane ta. So mu yanzu mun zamo mu ne manyan, mu ne arewan take kallo. Dole mu zo mu zauna mu haƙura da wa'yancan mutanen. In wataƙila sun ga mun yi yunƙuri mun fara wani abu, su neme mu mu zauna da su. Amma mu zo mu kafa. In wanda zai ba da gudummawa da kuɗi ne, wanda zai ba da gudummawa da shawara ne. Mu yi ƙarfin da har mutanenmu waɗanda ba sa ƙasar za su yarda cewa an yi yunƙuri na a kawo matsalolin arewa. Amma ina ƙara tabbatar mana zanga-zanga ba shine solution ba. Zage-zage ba shine solution ba. Ka ce laifin 'yan fim ne kaza, su ma victims ne na wannan mutane da na gaya ma. Talent ɗinmu an wulaƙanta su, ga sunan iri-iri muna da su, da 'yan ball ne, da 'yan fim ne, da mawaƙa ne. Ba waɗanda ake supporting. Matasanmu da suka yi ilimi suka gama karatu ba su da aikin yi. Baka isa ka je wasu manyan ma'aikatu ka yi aiki ba sai ɗan wane da wane. Ɗan wane da wane nan a shekarun da suka yi karatun su ma ba 'yan kowa ba ne. Amma yanzu sun maida abun sai su isu. Ba wani abu da suke jan al'umma ko kuma ko talaka ko ordinary ɗan arewa a ciki. An taimake su, su ba su taimake mu ba. So Allah ya kawo mana sauƙi, Allah ya kawo mana mafita. Kamar yadda na faɗa, wannan zauren tattaunawa ta Ina Mafita zai ke zuwa muku kowane Laraba. In sha Allahu kowane mako zan fara gayyato mutane da za mu ke tattau. Okay. Zan ke gayyato mutane wanda za ku iya mana recommending su waye kuke tunani suna da tunani, za su iya ba mu gudummawa a hanyoyi da za mu ke tattaunawa na neman mafita. Kowa ya dropping shawarar shi a comment section, da kuma waccan magana da ne za mu haɗa ƙungiya ta matasa, matasa da kowane ɓangare, kowane gari na arewacin ƙasar nan, mutum biyu mata, mutum biyu maza. Mu samu guri a Kano mu tattauna mu ga ta wane hanyoyi za mu bi mu magance matsalolinmu. Allah ya sa mu dace. Na gode. So that's